أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. A ci gaba da kawo buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnatin tarayya, yau kuma muna so ne mu fuskanci gwamnonin da ke ƙasar nan gaba ɗaya, musamman ma gwamnonin da ke arewacin Najeriya, musamman ma gwamnonin da ke Kaduna da Kano da irin su Bauchi. Shawara da muke so mu ba su shine ku kasance masu adalci, kada ku kasance masu aikata akasin adalci. Ya zo a hadisi cewa bil adli qamatis samawati wal ard, da adalci ne sammai da ƙasai suka tsaya. Kenan Allah yana kiran mu zuwa ga adalci. Za mu iya cewa tun da sammai da ƙasai sun tsaya ne da adalci, kenan idan kana so mulkinka ya yi kyau, kai ma kana buƙatar ka tsaye da adalci. A daidai lokacin da za mu ga a gwamnatin da ta shuɗe, wasu an ɗauke su kamar 'ya'yan bora, wasu kuma an ɗauke su 'ya'yan mowa. To wannan ba adalci ba ne. Duk ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, musamman ma in za a yi la'akari da ta'arifi wadda muka yi a zamanmu na farko, cewa ita demokradiyya takan zamo gwamnatin mutane ne kuma zuwa ga mutane. To idan har wannan za a yi la'akari da shi, kaga kenan ba batun ɗan addini kaza ya fi ɗan addini kaza, ko kuma ɗan ƙungiya kaza ya fi ɗan ƙungiya kaza. Aƙalla a ɗauki mutane a matsayin 'yan ƙasa, ya zamo cewa irin kallon da kake yi ma musulmi a ƙasance shine za ka yi ma Kirista. Haka kuma irin kallon da za ka yi ma ɗan Izala shi za ka yi ma ɗan Shi'a da ɗan ɗarika. Idan hakan ya kasance, to za a ji daɗin zama. Amma idan ya zamo akwai waɗanda suke ganin ana zaluntar su, ana cutar da su, ana hana musu wani nau'i na 'yancin ƙasa da 'yancin addini, to akwai matsala. Idan kun lura, za ku ga cewa gwamnatin da ta shuɗe, za mu iya ce ba ta yi la'akari da wannan abun ba, don inda ta yi la'akari da shi, ba lallai ne abubuwan da suka faru ɗin su ci gaba da faruwa ba. Sai ya zamo cewa an yi ta rasa rayuka, an yi ta rasa tsaro, wasu kuma sun yi ta samun ci gaba da ɗaukaka. Wannan ɗin sai ya jawo gwamnati ta rasa inda ma ta dosa. Shi yasa muke kira da babban murya cewa a yi adalci. Shi yin adalcin yana komawa zuwa ga mai yin adalcin. Sakamakon idan aka yi adalcin, zai ji daɗin mulkin da yake yi shi ma. Amma rashin yin adalci shi ke jawo shi kansa wanda yake kan mulkin ma ya ji kawai yana yi ne, ko ka ji wata ran yana cewa shi Allah Allah ma yake yi a karɓi mulkin a hannunsa saboda bai jin daɗinta. Sakamakon wala Allah kuskure da aka samu daga ɓangarensa. A gefe guda, su ma 'yan ƙasa ana kiransu da su bi doka, matuƙar dokan nan bai saɓa ma addininsu ba. Duk dokan da za ta zo ta ce misali kada ka yi sallah, kaga wannan doka ta ci karo da addininka. A Nan ba za ka bi ba. Kar ka je ka yi coci, kana Kirista, ba za ka bi ba. Amma duk dokan da za ta ce misali je ka gyara muhallinka, je ka yi tsafta, je ka yi wani abu dai duk na addininka an baka dama, to don me ba za ka bi wannan ba? In ka bin kamar ka bi addininka. Saboda haka a gefe guda yadda muke kira zuwa ga gwamnati, su ma talakawa muna kiransu zuwa ga bin doka da oda, domin ku sani a ƙa'ida ta hifzun nizam, to ana cewa duk lalacewan gwamnati gara ya zamo akwai ta da a ce babu ita, a ƙa'ida ta hifzun nizam. To saboda haka wannan ɗin hifzun nizam zai sa ka ka bi abubuwa da yawa matuƙar ba ya ci karo ne da karantarwar addinin da kake intima'i zuwa gare shi. Sannan wasu garuruwan za ka ga ba su da irin matsaloli wadda ya kama da irin matsalolin Kano da Kaduna. Amma kuma za ka ga ba a daidaita tsakanin mabiya. Wannan ɗin kuskure ne. Za ka ga wani shugaban abin da yake la'akari da shi shine su waye suka zo suka ce suna yi na, shikenan da su zai yi. Wannan ɗin kuskure ne, matuƙar kuskure. Yana da kyau in an ware abu na addini a ce wannan na addini ne, sai a ƙassama zuwa ga manya-manyan firƙoƙi na addinin. Misali a ce yau gwamnatin jihar Bauchi ta ware wani abu na addini, to yana da kyau ta ce ga na Izala, ga na ɗarika, ga na Shi'a. Idan aka zo Izalan aka ce muna da Izala 1 da 2, sallama ɗaya da sallama biyu, to yana da kyau a ce su ma ɓangaren Shi'a in suna da irin sallama ɗayansu da sallama biyunsu sai a ba su suma duka yadda aka yi ma wa'yancan. Haka ɓangaren Tijjaniya su ma suna da kashe-kashe, amma duka Tijjaniyar suke, su ma sai a bi su a ba su. Haka ɓangaren Ƙadiriya da sauran ɓangarori. Wannan shine adalci. Amma abun mamaki sai ya zamo shugabanni ba abin da ya dame su ba kenan. Abin da ya dame su masu hawan mimbari suna musu bambaɗanci. Wannan ɗin kuskure ne. Muna kira da a gyara. In a baya an yi wannan, to yanzu a gyara domin ya zamo cewa sakamakon wannan gyarawa da yin adalci da daidaito sai a samu kyau wurin gudanar da ita wannan gwamnati. Abin da ya kamata kuma mutane su sake fahimta dangane da wannan al'amari shine kowane ɗan ƙasa, kowane ɗan jiha yana da haƙƙi. Kar mutum ya taskace wasu abubuwa ga wasu 'yan jiha kawai. Yana da kyau mu gane cewa ta wannan yanayin ne kawai za mu iya zamowa mun zauna lafiya. Akwai abin da dole za a ba da uzuri, shine in shugaba ya iya bakin ƙoƙarin shi a cikin kashi 100, aka ga ya yi kashi 65 zuwa 70, amma a daidai lokacin da ake sa tsammanin za ka yi kashi 90, sai aka samu iya ƙoƙarinka bai wuce kashi 40 ko 30 ba, sai ka ga dai still ana ƙorafi. Sannan muna kira da gwamnatocin jihohi da su yi la'akari da haƙƙoƙi na masu ƙaramin ƙarfi. Akwai wasu wadda sun ajiye aiki, suna da buƙatar wasu haƙƙoƙi nasu. Wala Allah gwamnatin ma ta ce a biya, amma ba ta tsaya ta ga an biyan ko ba a biya ba. Kenan ya zamo ita a wurinta kamar ba ta da laifi. Alhali kuma saboda rashin tsayawa ta ga an biya ko ba a biya ba, sai ya tabbata ta yi laifi. To muna kira da ire-iren waɗannan abubuwa su zamo Mauridi na dubi, a dubi wannan al'amari da idon basira a gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.